Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Daga Marubutanmu wanda yake ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Sihab ya shiga tare da Fatima suka iske Hajja kakarsa a tsakar gida. Ya sallama ya shiga da ita, 'yar tsohuwa ta amsa ta cewa nake ji kamar baban gida, wai dawowa kai? Tsokanar da kamun ɗazu bata ishe ka ba. A cikin kuma littafin nan ne na Yare Na Addini Na wanda Jamila Umar Tanko ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya ɗan murmushi ya ce daman ban tafi ba, ina ƙofar gida. Hajji, ga wata marainiya na tsinto a ƙofar gidanki, tana zaune tana kuka, bata san kowa bata san kuma inda za ta ba. Iman, shigo ki zauna a kan tabarma. Hajji ta ce marainiya ka tsinta a ƙofar gidana? Sahab ya ce ga ta kuwa kina gani mun shigo tare. Iman ta zo ta zauna a gefen Hajja, ta duka ta gaishe ta. Hajja ta amsa gami da sa hannu ta shafa kan Iman ta ce in shafa kan marainiya in samu lada. Allah sarki, daga ina kike? Iman ta rushe da kuka mai cike da tausayi. Sai Sahab ya ƙara bawa kakarsa labarin Iman kamar yadda ta faɗa masa. Hajji ta ce Sokoto? Wai Allah, lalle Sokoto akwai nisa, da sai ka je ka nemo 'yan uwanta su taimaka su riƙe yarinyar nan. Tunda babu iyayenta a raye marainiya ce, su riƙe ta tunda su ne jininta. Sabi ya ce ai Hajja babu zancen a kai ta a roƙe su tunda ba taɓa zuwa Najeriya ba, a can aka haife ta bata san su ba. Kuma ko da a ce ta san inda suke, yanzu duniyar nan mutane ba sa abu saboda Allah, komai na ganin ido suke. Sun ga baburan iyayenta wulaƙanta ta za su yi. Yanzu idan muka ƙi riƙe ta yaya za a yi ta je garin? Allah ya kiyaye, ai barin yarinya budurwa kamar wannan hatsari ne, sai ta faɗa hanyar da bata dace ba wajen ta samu abin da ma za ta dinga ci. Kawai ta zauna a nan garin, Allah ya raya ta. Mu ba ma wulaƙanta 'yan uwanmu musulmai, muna son musulmi kuma ko yaya yake. Hajji ta murmushi ta ce baban gida sarkin zuciya, har ranka ya ɓaci. Yanzu nan ka fara jin haushin dangin ta kenan ko? To ka bi a hankali baban gida, ka san yaran yanzu. Wai so nake a bincika ko auren dole aka yi mata ta gudu. Ka san fa yaran nan ba sa so su faɗi gaskiya. Iman ta rushe da kuka ta hauren tsaransa, ita ba auren dole za a yi mata ba. Ta sake shaida masu bata san yan uwanta ba. Da ta je wajensu. Daman kuma ita kaɗai iyayenta suka haifa, don haka yanzu da ta taho ma babu wani wanda zai neme ta. Sabi ya ce Hajja kin ji ko? Kin ji wannan abin tausayi ko? To yanzu ta yaya za mu ɗauki yarinyar nan mu kai ta inda bata san kowa ba? Ga Hausar ta ma nan ba ta fita, babu alamar ƙarya a labarin Iman. Iman, ki kwantar da hankalinki, kin zo gida, kin zo wajen mutanen da suke son ki. Mu ne yanzu danginki, za mu taimake ki da yadda Allah. Ta ɗago ta dubi Sahab ta ce na gode madalla. Sahab ya nisa ya ce babu komai Iman, yanzu zan tafi in barki a nan gidan za ki kwanta. Gobe da safe zan dawo. Hajja ki bata tuwo ta ci, dan da alama ta kwaso yunwa. Hajja ta ce ai dole ne, yanzu zan zuba mata tuwo. Iman ta ce na gode madalla. Sai dai kafin in ci abinci ina so in yi salloli tukunna. Sahab ya nuna mata buta da kuma banɗaki, ya musu sallama ya tafi. Sahab na isa gida ya iske mahaifinsa Alhaji Hayatu suna ƙofar gida a zaune shi da wani baƙo ya zo neman na cefane. Bayan ya gaishe su sai ya samu waje ya zauna a gefensu. Baba ya ce da Sahab ya shiga ya auno wa wannan bawan Allah gero kwano 3. Sahab ya je ya auno ya kawo. Mahaifinsa ya haɗa wa mutumin da kuɗi 200 ya bashi. Mutumin yana ta godiya, ya duka ya ɗauka ya tafi. Alhaji Hayatu ya dubi Sahab ya ce yaya na ganka duk kayi sanyi ƙalau kamar marar lafiya? Sahab ya murmushi ya ce lafiya ta ƙalau baba, sai dai ina tausayin yadda nan gaba talakawa za su ci gaba da rayuwa a ƙasar nan. Yanzu Allah kaɗai ya san yawan magidantan da suke cikin irin wannan halin rashi ga kuma iyali. Da yawa haka suke kwana da yunwa saboda babu. Sun buga ko ina ba su samo wa iyali komai ba. Su kuma ba musakai ba, ballantana su yi bara. Taimakon irin waɗannan yana da lada tunda ba za su iya yawon bara ba. Su kuwa masakai za su iya bara a basu. Alhaji Haid ya girgiza kai don tausayi ya ce haka ne Suhab, ƙasar nan sai dai addu'a, talaka yana wahala. Allah ya canza mana wannan rayuwa.
Sabi ya ce, amin baba, amma ka ga da za a samu ire-iren ka masu hali su dinga taimakawa marasa hali, to da kan musulmai ya haɗu, su kuma so junansu musulmai, da kuma masu yin bara sun ragu. Abu ne mai wahala ka ga wanda ba musulmi ba yana bara, duk yawancin masu bara Hausawa ne kuma musulmai. Kaga ba ma kishin yarenmu da kuma addininmu. Amma sai ka ga mai kuɗi ya tara abincin da zai iya ciyar da iyalansa har tsawon shekaru, makwabcinsa kuwa bashi da ko ƙwayar shinkafa. Alhaji Hayat ya murmushi ya ce, rufin asiri dai alhamdulillah, tunda duk shekara ina samun amfanin gona wanda zai ishe ni in ciyar da iyalina har wata shekarar. Amma ni ma wata rana na ce fa nan sai mun har hada da mahaifiyarka da kai kanka ɗan abin da ka samu a Kano. Daman mutum ba zai ga Allah ya yi masa wata baiwa ba sai ya dubi wanda ya fi, ma'ana na ƙasa da shi, amma muddin yana duban na sama da shi, waɗanda suka fi shi, ba zai gode wa Allah ba. Yanzu me yasa na dage na hakikance na ce sai ka yi karatu? Duk garin nan waye ya taɓa wani karatu mai zurfi kamar ka? Ai dan a samu mai ilimi a garin wanda wata rana idan Allah ya sa ka zama wani kusa a gwamnati, ka tuna da 'yan garinku ka zo ka taimake mu. Don haka abin da nake so da kai shine, ka ga dai ka gama karatunka na digiri kuma ka fito da sakamako mai kyau. Bautar ƙasa ya rage muku, ku je ku yi shi kenan, sai ka ga ka samu aiki ka fara. Duk garin da aka kai ka bautar ƙasa, ka je babu komai, don ina jiyo ka a ran nan kana hira da ɗan uwanka Najib kana cewa idan ba Kaduna ba ko Kano aka kai ka, babu inda za ka je, kai ba za ka je kudu ba. Sabi ya murmushi ya ce, baba, ba kuɗin ne bana so ba, saboda bana son na shiga cikin mutanen da yare na addini na ya bambanta da nasu. Kaga ko a BUK ba ma zama da su a ɗaki ɗaya, saboda haka kaga na riga da na saba. Baba, kawai ka taya ni da addu'a Allah ya sa a kai ni arewa. Alhaji Hayatu ya ce, zan taya ka da addu'a, amma fa kai ka faɗa min cewar 'yan kudu arewa ake turo su, 'yan arewa kuma a kai su kudu. Sai dai idan mutum ya yi sa'a. Ni dai to ina baka shawara kar ka sanya wannan ta zama sanadiyar raunana karatunka, ka ce kai ba za ka je bautar ƙasa ba don an tura ka kudu. Ina da kyakkyawan zato a kanka Sihab. Don Allah ka riƙe karatunka, ka nemi aiki, ka taimaki al'ummar garin nan. Na ga kana son taimako kana kuma kishin yarenka da addininka. Sihab ya gyara zama ya ce, baba, ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Abin da duk kaga ina yi a wajenka nake yin koyi, kamar son taimakawa mabukata da kuma kishin yare da addini. Alhaji Hayat ya dariya ya ce, ai shi yasa ake son iyaye su zamana masu kyakkyawar ɗabi'a, don duk abin da suke yi shi 'ya'yansu suke kwaikwaya. Allah ya maka albarka ya taimake mu baki ɗaya. Sahab ya ce, amin baba. Yanzu ma daga gidan Hajja nake, na je na gaishe ta. To ina fitowa ƙofar gidan sai na ga 'yar Hajja da ƙawayenta a ƙofar gida. Suna sayar da goro da kuma kwai. Suka nuna min wata yarinya baƙuwa ce, bata san kowa a garin nan ba. Tana ta kuka tana neman taimako, bata san inda za ta je ba ma. Da ne mata tambayoyi sai take ce min ita marainiya ce, bata da uwa bata da uba. Ita kaɗai kuma suka haifa. Danginta kakab bata san su ba. Najeriya ma bata taɓa zuwa ba. A Makka aka haife ta, shine aka kamo ta don bata da takardar zaman ƙasar ba tare da ta san inda za ta je ba. Baba, idan ka ga yarinyar nan sai ka yi mata kuka, abin gwanin ban tausayi. Shine to na kai ta gidan Hajja. Na ce su bata abinci ta kwana zuwa gobe in ji shawarar da za ku yanki. Alhaji Hadi ya shiru can ya ce, Sahab, wa ya ce maka ana irin wannan gangancin? Da daddaren nan ka tsinci yarinya ka ɗauke ta ka kai ta gidan tsohuwa ka ce ta kwana, ba sai ka kai ta gidan mai gari ba? Shi ma idan ya ga ba zai iya riƙe ta ba, a kai ta wajen hukuma. Su sai su riƙe ta. Baka san duniya ta riga da ta lalace ba, ka taimaki mutum shi kuma ya cuce ka. Yanzu idan ka bibiya ma yarinyar nan ƙarya take yi, ko aure aka yi mata ba ta san mijinta gudu. Sabi ya ce, baba, ba haka ba ne ba, duk wannan tambayoyin Hajja ta yi mata, ni ma na yi mata, ta rantse ba auren dole aka yi mata ba. Kuma yarinyar kintsatsiyar yarinya ce baba, ko daga maganarta zaka san yaren Hausa bai ishe ta ba. Baba, musulma ce tana neman taimako, mu taimake ta mana. Yanzu idan muka ƙyale ta te gaba za ta iya fadawa fa wani hannu wanda za a cuce ta a matsayinta na 'ya mace kuma budurwa. Kaga kuma hakan akwai hatsari. Daga jin Hausarta zaka san ba girman nan bace. Alhaji Hayat ya shiru can ya nisa ya ce, Sahab, tun da ka ce haka na amince. Ka je ka taho da yarinyar nan gidan yanzun nan ta kwana, dan ba za a bar tsohuwa ta kwana da wacce ba a san asalinta ba.
Duniyan nan fa abin tsoro ce, ni kuma zan shiga gida in sanarwa mahaifiyarka da ƙannenka kafin ku ƙaraso. Sahab har zai yi magana ya ce a bari sai gobe, sai ya shiru ya amsa wa mahaifinsa da to. Madalla, Allah ƙara arziki da wadata. Ya tashi ya nufi gidan kakarsa, babansa kuma ya shiga cikin gida.